Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Abdulhakim Kamilu Ado, shugaban cibiyar nazari da bincike akan ilimin addinin Musulunci mai suna Markazul Imam Al-Auza'i, wadda take garin Wudil a jihar Kanan, tarayyar Najeriya. Daga wannan gidan rediyo mai albarka na Premier FM, Allah ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka da aminci da kuma ya ƙara kwararo masa alkhairai. A yau muna tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa da mai azumi yake kasancewa a cikinta. Wato rayuwa ce mai daɗi, rayuwa ce da take sa nutsuwa, rayuwa ce da take kwantar da hankali da zuciyar mai azumi, domin azumi ibada ce wadda ta cancanta ya zama mutum ya ji daɗi a ransa a lokacin da yake yin wannan ibada ɗin. Domin ibada tana da zaƙi a zuciya, kamar yadda wato imani yake da zaƙi a zuciya, yadda imani yake da halawa, to haka ibada take da wannan halawa ɗin a tare da ita. To idan har mutum ya zama yana aiki na ibada amma kuma baya jin wannan daɗin da wannan zaƙin da ake ji na ɗanɗano na ibada, to ya nuna akwai wasu wurare da aka samu matsala a cikin ibadar tasa. Akwai wasu sababai da suke haifar wa mutum ya samu daɗi na ibada a lokacin da yake yin ta, tunda alkawari ne Allah ya yi cewa falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Bayan ya ambaci aiki na gari, ya ce wanda yake yin sa za mu raya shi rayuwa mai daɗi, wanda malamai suka ce a nan duniya yake nufi, sannan a lahira zai sakanya masa da abin da ya fi abin da ya aikata alkhairi da kuma kyau. Abu na farko da ke sa mutum ya ji daɗi da ɗanɗano na ibada a lokacin da yake yin ta shine mujahadatun nafs. Mutum ya zama ya yi yaƙi da zuciyarsa wurin bautar Allah, wato kar ya zama mai raki, mai gazawa, ya zama wani rago a lokacin da ake yin ibada. Domin ibada tana buƙatar haƙuri, kamar yadda na sha ambata a wurare da dama cewa ibada tana buƙatar haƙuri. Shi yasa as-sabru ala ta'atillah, haƙuri wurin biyayyar Allah yake daga cikin mafi girman haƙuri da mutum zai nuna. Allah ta'ala yana cewa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Yace shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa ɗin. Sai ya ce fa'buduhu, don haka ka bauta masa, wastabir li'ibadatihi, kuma ka yi haƙuri wurin yin bautarsa. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani wanda yake tamka da Allah? Wannan yana nuna cewa ibada tana buƙatar haƙuri a lokacin da ake yin ta. Muna rayuwa a yanzu da muke azumi a lokacin tsananin zafi, ana cikin wahalhalu na rayuwa, rashin tsaro, ana tare da yunwa da fatara da sauran ababe irin waɗannan. Wannan yana nuna lalle ana buƙatar ibadar ta haɗu da haƙuri don mutum ya samu wancan daɗin da ake ji, mutum ya zama ya samu nutsuwa a cikin ibadarsa har ya samu wancan tagomashin da Allah ta'ala yake bayani. Abu na biyu shine tarkul ma'asi, mutum ya zama ya nisanci aikata zunubai, manyansu da ƙananansu, ya zama ya yi iya ƙoƙarinsa, domin zunubi yana kange mutum daga jin daɗin ibadar da yake aikatawa. Shi yasa akwai wani bawan Allah, Wahaib ibn al-Warad, kamar yadda Az-Zahabi ya kawo tarjamarsa cikin Siyaru a Alamin Nubala, ake tambayarsa cewa yaushe ne mutum yake daina jin daɗin ibada, a lokacin da yake aikata saɓon Allah ko kuma lokacin da ya gama aikata saɓon? Sai ya ce wanda ya yi niyyar ya aikata saɓo ma Allah ba zai bashi wannan daɗin ba. Wato niyya kaɗai da zai yi da ƙuduri na cewa bari ya saɓa wa Allah, shi kaɗai zai kange shi ya hana shi jin daɗin wannan ibadar. Shi yasa Sufyan a Thauri rahimahullah yake cewa idan na ga kwana da yawa ko darare da yawa na kasa tashi qiyamul layl, to na san cewa akwai abin da na samu matsala, na yi saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala a wani wuri, shine Allah ta'ala ya kange ni daga wanda za su iya tashi su bauta masa.
Abu na biyu shine wato rashin saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku shine yawan aikata nafilfili, domin nafilfili suna janyo wa mutum ƙaunar Allah. Allah ta'ala ya zama ya so shi, kamar yadda haka ya tabbata a hadithul qudusi. Allah ta'ala ya ce bawana ba zai gushe ba yana ta ayyuka na nafila har sai na so shi. To wannan soyayyar za ta zama tana da tasiri a cikin zuciyarsa, zai zama yana bautar Allah, yana jin daɗin wannan bautar da yake yi. Wannan ayyuka na nafila kenan, domin ado ne, ƙawa ne, ƙara kwalliya ne ga ibada ta wajibi da mutum yake aikatawa a lokacin da yake bautar Allah. Abu na huɗu da yake jawo mutum ya samu daɗi da ɗanɗano na ibada da wannan zaƙin da muminai suke ji, har Ibnu Taimiyya rahimahullah yake cewa a nan duniya akwai wata aljanna wanda bai shiga wannan aljannar ba yana da wahala ya shiga aljannar lahira. Aka tambaye shi wace aljanna ce, sai ya ce daɗin da muminai ke ji a lokacin da suke bautar Allah. Da haka mutum ya cancanta ya nemi waɗannan abubuwa don ya samu wannan daɗin. Shi yasa abu na gaba shine wato mujalasatu salihin, mutum ya zama yana zama da mutane nagartattu. Majalisar da mutum yake zama yana hira a lokacin da ake wani aikin ibada, abin da yake kallo ko majalisar da yake zama yana kallo a lokacin da yake ibada, wannan suna da tasiri wurin hana masa jin daɗi a lokacin da yake aikata wani aiki na ibada. Haka Allah ta'ala ya nuna cewa wanda yake zaune da mutanen kirki da wahala wannan mutumin ya zama ya taɓe, kamar yadda ya nuna cewa karen Ashabul Kahaf, saboda ya aboci Ashabul Kahaf ya zauna tare da su, Allah ta'ala ya zama ya tsare masa jikinsa shi ma na waɗannan tsawon shekarun da Ashabul Kahaf suka zauna. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid. Allah ta'ala ya nuna cewa saboda zama da yayi da waɗannan mutanen kirkin, Allah ta'ala ya masa wannan tagomashin, ya samu albarka daga albarkar da ke tare da su. To idan kare ya samu wannan albarkar saboda zama da mutanen kirki, ina kuma mutum da Allah ya ce walaqad karramna bani adam, Allah ya ce mun karrama ɗan adam. Ina ga mutum ya zauna da mutanen kirki bayan karamcin da Allah ta'ala ya masa. Da haka zama cikin nagartattun bayi masu tilawar Alƙur'ani, masu zikiri da tasbihi, masu halatta wuraren tafsiri, masu tattauna abubuwa na gari ba abubuwa na banza ba, wannan yana daga abin da yake jawo mutum ya samu daɗi da ɗanɗano da zaƙi na ibada da ake ji. Ibnul Qayyim rahimahullah a littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haka ya kawo wannan maganar a littafinsa na wato littafinsa da yayi akan Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Yake cewa ya nakalto wata magana wadda wani bawan Allah yake cewa akwai wasu matalauta a nan duniya wanda sun zo sun rayu a duniya, sun fita daga cikinta, amma ba su ɗanɗani daɗin da ke wannan duniyar ba. Ya kira su masakinu ahlid duniya, wato miskinai ne su a duniya. To sai aka ce masa wanne daɗi ne ba su ɗanɗana ba? Sai ya ce shine zaƙi na ibada da daɗin da mutum yake ji lokacin da yake zikirin Allah, da daɗin da yake ji lokacin da tsoron Allah ya shige shi, da ɗanɗano da yake ji da shauƙi na cewa ya ƙosa ya gamu da mahaliccinsa domin ya ga lada da Allah ta'ala ya tanada masa, da albarka da Allah ta'ala ya tanada masa, da cika da zuciyarsa ta yi da san Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake bautawa. Ya ce wannan shine daɗi da ake ji a nan duniya. Sai Ibnul Qayyim da ya zo ta'aliki akan wannan maganar sai ya ce ni a duniyar nan ban san wani abu mai daɗi da yake da zaƙi yayi kama da irin ni'imar da 'yan aljanna suke ciki, irin daɗin da mutum yake ji lokacin da yake ibada ba. Don haka ya ce manzo Allah ya ce qurratu aini fi sala, an sanya sanyin idanuna da daɗin raina da kwanciyar hankalina a cikin sallah. Wannan yana nuna cewa mutum idan ya zama baya jin wannan ɗanɗano ɗin na ibada, to lallai waɗannan abubuwa ne kaɗan da suke iya jawo wa mutum ya zama ya samu daɗi na ibada, wanda idan bai same su ba to lallai ya koma ya muraja'ar kansa, ya duba ya ga cewa anya kuwa babu inda matsala ta faru da ya zama har baya iya jin daɗin wannan ibadar kamar yadda wasu suke ji. Ibnul Qayyim yana cewa Ibnu Taymiyya malamin su an rufe shi a kurkuku, ya ce yana cikin kurkuku mu muna waje muna rayuwa, amma a rayuwata ban san wani mutum da yake jin daɗin duniya kamar sa ba. Wato suna cikin duniya a sake, sai duniya ta yi musu kunci, shi kuma yana kurkuku saboda tarayya da yake yi Da bautar Allah subhanahu wa ta'ala da zikiri, sai ya zama Allah ta'ala ya buɗa masa wannan kurkukun, ta zama aljanna mafi kusa gare shi kafin Allah ta'ala ya masa sakamako mafi alkhairi wanda shine da aljanna. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da yake so ya yarda da shi, da kuma azurta mu da jin ɗanɗano da zaƙi na ibada a lokacin da muke bautarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.